Kuna da labarin cewa ana tara maƙudan kuɗaɗe da totuwar masara a wasu ƙasashen? Ni ce Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa. Tuni al'umma suka farga da sana'ar totuwar masara a ƙasashe da dama. A ƙasar Koriya ta Kudu ana siyar da fakiti 5 akan kuɗi won 2,000, wanda ya yi daidai da kuɗin Najeriya ₦1,217. Al'ummar ƙasar suna amfani da ita ne wajen dafa shayi da kuma ruwan sha. Kuma totuwar masarar ta zama mafi soyuwa a ƙasar ne saboda abubuwan da ba a zato daga gare ta na ɓangaren magunguna da cututtuka. A ɓangare guda kuma an gano cewa ita totuwar masarar tana maganin cututtuka kamar su ciwon ƙirji, hawan jini da kuma matsalar hangen nesa. Sai dai kuma kash, duk da irin amfanin da totuwar masarar take da shi a Najeriya, yayin da aka girbe masara sai dai ya zama abincin dabbobi ko kuma a zubar, kai wasu ma har ƙona shi suke tamkar itace. Hakan ne ya sa wani kamfanin bincike da haɗa magunguna ya ba da shawarar a riƙa amfani da shi maimakon ƙonawa. To masu kallon mu, yanzu kuna ganin za ku iya dafa shayi ko kuma ku sha ruwan sha da totuwar masara don maganin cututtuka, ko kuwa za a ci gaba da ƙonawa? Ina jiran amsoshinku a comment section.